Hukumomin Najeriya sun haramta sai da man fetur daga kilomita 20 kusa da iyakokin ƙasar. Hakan ya biyo bayan wani mataki da suka ɗauka a watan Agus na rufe iyakokin ƙasar tare da dukkanin makotanta har zuwa ranar 31 ga watan Janairu. To shin me yasa aka ɗauki wannan mataki, sannan wani tasiri yake da shi? Waɗannan ƙasashe huɗu da suka iyaka da Najeriya dukkaninsu sun dogara ne akan Najeriya a matsayin wata hanyar shigarwa da kuma fitar da kayayyakinsu. To amma akwai batutuwa da dama da suka shafi harkar fasa kauri. Abubuwa kamar fetur ɗin da Najeriya ke bayar da sassauci a kansa na barin ƙasar ba kan ka'ida ba, sannan ita kuma Najeriya ana shigar mata da wasu kayayyakin. An ɗauki matakin rufe iyakan ne domin daƙile wannan. Amma ƙasashen da ke faɗin yammacin Afirka na ƙorafin cewa rufe iyakokin na da illoli, inda masana'antu da kuma 'yan kasuwa ke faɗi tashin shigo da muhimman abubuwan sarrafawa, sannan kuma da yin amfani da wasu hanyoyin waɗanda suka fi tsada domin jigilar kayayyakinsu. Gwamnati dai ta tsawaita lokacin rufe iyakar, ta ce ya zama wajibi domin cimma manufofinta. Sai dai Honorable Sada Soli Jibiya, ɗan majalisar wakilan Najeriya, ya yi wa BBC ƙarin bayani game da mummunan tasirin da wannan mataki ke da shi ga mazauna yankunan da ke bakin iyaka.
Shahi rayuwarsu, tun a ce na ɗaya dai mutum mai babur wanda yake kai 'ya'yan shi makaranta, ko kuma wanda zai hau babur na shi je gona, ko kuma mai ɗan inji wanda gwamnati ma ta bashi injin nan tallahi aka bashi ya sayi inji na ban ruwa don yana noman rani, da kuma waɗanda suke safara na motoci. Duka abubuwan nan in ka lura zai shahi rayuwar mutane. In ka bi yanda man fetur da kuma abubuwan da suka jibanci man fetur suke da tasiri a al'umma a ƙasar nan.
A matsayin ku na wakilan su mutanen, ta za ku tunkari wannan batu?
Haddin matakin da za mu ɗauka na a kawo a samu maslaha akan abin da za mu ɗauka, domin muna wakiltar mutane ne, kuma mutane suna tunanin za mu yi wani abin da zai kawo masu sauƙi. Kuma gwamnatin nan duk da tare ake, ana aiki tare, kuma abu ɗaya ake yi wanda yake zai kawo mutane sauƙi a cikin al'amuran da suke ciki. Saboda haka 'yan majalisa za mu zauna mu diba abubuwan nan, mu ga shin ta wace hanya za a samu a kawo mafita har a samu mutane sauƙi.
To koya wannan lamari yake ta fuskar tattalin arziki kuma? Ga abin da Lawal Habib Yahaya, wani masalin tattalin arziki a Kano, Najeriya, ya shaida BBC.
Wannan yana ɗaya daga babban dalili a cikin tattalin arziki, zamana cewa gwamnati ta yi shirin bawa 'yan ƙasa dama su sana'antar da abubuwa, domin ta haka ne za su samu wa da mutane aikin yi, ba su shigo da su daga ƙasashen waje su zama ejoji na waɗansu kayayyakin waɗansu ƙasashe suna sayarwa ba. Idan suka yi haka, zai zama na cewa mai kuɗi da yawa maimakon ya buɗe masana'antu ya ɗebi mutane da yawa aiki, sai ya zama na cewa baya buƙatar ma'aikata da yawa, kawai shigo da kayan zai yi a zo a siyar. Saboda haka ƙasar sai ta zama na cewa kawai ƙasashe ne daban-daban suke yin sana'o'insu, sun mai da ita kuma kasuwa, ita kuma ba ta da inda za ta kai nata wato mutanen, musamman ƙasashe da suke da mutane da yawa kamar ƙasa ta Najeriya, tana da buƙatar hanyoyi da za ta sama wa mutane aikin yi. Wannan aikin yin daga masana'antu ake samun su, ba daga gwamnati ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya yi gargaɗin haɗarin da ke tattare da mulkin kama karya a ƙasashe irin su Rasha da China a jajiberin bikin cika shekaru 30 da faɗuwar bangon Berlin. Yayin da yake magana a ziyarar da ya kai Jamus, Pompeo ya ce ƙasashen yammacin duniya sun yi kuskure na ɗaukar cewa sauran ƙasashe za su zama irinsu bayan rushewar kwaminisanci a gabashin Turai. Wata girgizar ƙasa ta hallaka akalla mutane 5 a arewa maso yammacin Iran. Rahotannin kafofin yaɗa labarai sun ce akalla mutane 120 ne suka jikkata, sannan gwamman gidaje kuma sun faɗi. Biyo bayan girgizar ƙasar kuma ta afkawa lardin Azerbaijan, sannan rahotanni na cewa an ji wasu kilomita 500 daga birnin Tehran. Rundunar sojin ƙasa ta Congo ta ce ta kashe mayaƙan 'yan tawaye 25 tun lokacin da ta ƙaddamar da wani farmaki akan ƙungiyoyin 'yan bindiga a gabashin ƙasar a watan da ya gabata. An kuma ce an kashe sojojin gwamnati bakwai. An kuma ruwaito cewar ɓangarori biyu sun yi dambe da juna, wato ɓangarorin biyu sun yi dambe da juna a wasu yankunan arewa maso gabashin birnin Beni, inda daga nan ne sojojin Congo suka kaddamar da farmakin. China ta sanar da wani shiri na takaita yawan fina-finai da kuma shirye-shiryen talabijin da ke nuna mutane suna shan taba.
Sannan ta haramta nuna wurare da matasa ke shan tabar. Kashi 26 cikin 100 na matasan 'yan China 'yan sama da shekaru 15 na zukar taba sosai. Ana tsammanin ƙarin birane za su bullo da sauran matakai na hana shan tabar. Shugaban Burkina Faso ya yi kira ga 'yan ƙasar da su tashi tsaye domin yaƙi da ta'addanci bayan wani hari da aka kai akan ayarin motocin mahaƙan zinare wanda mutane akalla 38 suka mutu. An kai hari akan ayarin motocin ma'aikatan kamfanin da 'yan kwangila da masu samar da kaya da sojoji ke yi wa rakiya, kusan kilomita 40 kenan daga mahaƙar Bango, mallakar wani kamfanin Kanada na Semafo, wanda yanzu haka ya dakatar da aikace-aikacensa. Burkina Faso dai ta ayyana makokin kwanaki 3. Ga rahoton Aishatu Musa.
Abin da ya rage kenan daga hari mafi muni da aka kai wa fararen hula a cikin shekaru da dama. Babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, to amma ya yi kama da na 'yan gwagwarmayar musulunci. Ministan tsaron Burkina Fason ya ziyarci yankin yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Ba wannan ne karan farko da aka kai wa ma'aikatan kamfanoni hari ba. A bara an ƙara ɗaukan matakan tsaro, to sai dai ba su isa ba.
Nous, nous vivons avec les djihadistes là tous les jours au village.
Can a babban birnin Wagadugu, 'yan uwan mamatan sun husata kuma suna neman amsa.
Kwana 2 kenan ban ga mai gidana ba. Na zo nan ne don in ɗauki gawarsa. Ban damu da abin da ministoci ke cewa ba, saboda ba za su maido masa ransa ba.
Ana zargin sojoji da rashin zama cikin shiri da kuma ƙarancin kayayyakin aiki. Hakan ya sa wasu al'ummomi sun kafa ƙungiyoyi na tsaron kai. Shugaban ƙasa ya yi wani kira da ba safai ake yi ba na neman jama'a su tashi tsaye su ɗauki makamai.
Wannan lamari ya bakanta ran gwamnati sosai, kuma ko shakka babu ita ma tana da laifi, saboda haƙƙinta ne ta tabbatar da tsaron dukkan 'yan Burkina Faso.
A halin da ake ciki, mutane da yawa na jiran sanin abin da ya faru da 'yan uwansu.
Dans ces 2 jours-là, nous tous, on est inquiets.
Idan lamarin ya ci gaba, za mu shiga tsaka mai wuya. Duk hankalinmu ya tashi, muna cikin fargaba sosai. Wannan babban bala'i ne ya faɗa mana.
Mutane kusan rabin miliyan ne yanzu haka suka bar muhallinsu a cikin ƙasar. Dubban yara kuma sun daina zuwa makaranta saboda tashin hankalin. Babu alamar cewa al'amura suna kyautatuwa.